Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa musulmi masu kallon mu a kusa da nesa, mune muku albishir dangane da wannan babbar falala da Allah madaukin sarki ya azurta mu da ita na aikin hajji. Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci wanda baya yiwuwa, musulunci ba zai yiwu ba sai da shi. Shahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqamis sala wa ita'i zaka wa saumi Ramadan wa hajjul bait. Hadhihi hiya arkanul islam al-khams. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda biyar wanda musuluncinka ba zai zamanto karɓaɓɓe ba sai ka ɗabbaka wannan, matuƙar kana da hali, kana da iko, musamman abin da ya shafi aikin hajji da bayar da zakka, wani abu ne da ya shafi kuɗi. Al'ummar musulmi na duniya ga baki ɗaya, wanda duk Allah ya hore masa, yake da hali, yake da lafiya, yake da lokaci, yake da wadata, wajibi ne ya je aikin hajji, saboda faɗin Allah madaukin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma: "Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin." Lalle Allah madaukin sarki ya wajabta aikin hajji akan mutane, amma sai ce man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu iko, ya samu istita'a, ya samu dama. Malamai suka ce a samu guzuri, a samu abin hawa, wannan yana daga cikin damar da Allah ɗaukin sarki zai ba mutum, sannan kuma da lafiya. Ashe wajibi ne mu kula da wannan dama, kada mu bari ta kubuce mana. Akwai mutanen da suke suna da hali, suna da dama, Allah ya ba su, amma suna yi wa Allah rowa. Wani an masa magana an ce, "Alhaji, baka je aikin hajji ba?" Ya ce, "Ni za a yi magana aikin hajji? Ni da na je America, ni da na je London, ni da na je Canada, ni da na je China, ni da na je kaza." Yana ta lissafa ƙasashe na duniya da yake zuwa yawon shaƙa ido da buɗewa, wai yana ganin cewa shi a yi masa maganan Saudiya. To kaga wannan gaba ɗaya a tunaninsa yana ganin kamar aikin hajji wuri ne da ake zuwa don shaƙatawa da buɗe ido. So wannan fahimtar kuskure ne, ba daidai ba ne. Aikin hajji ibada ne, dole ne, tilas ne, tunda Allah ya baka dama kuma Allah maɗaukin sarki ya baka iko. Ku daina zuwa kuna kashe dalolin kuɗi kuna yawo a duniya, ba ku je kuka gaida ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ba. Ku daina zuwa kuna kashe dalolin kuɗi, ku kasa zuwa ku je ku yi umra, ku yi dawafi, ku yi sa'ayi, ku daga hannu ku roki Allah bukatunku. Ku daina zuwa kuna kashe kuɗaɗe kuna zuwa ƙasashen Turawa, ku kai musu arziki, ku kai musu dukiya, amma ku kasa zuwa ku sauke farali da Allah madaukin sarki ya wajabta muku. Wallahi ya kai dan uwana alhaji, wallahi ya kai bawan Allah, ya kamata ka sani da matsayinka na hukuma, da matsayinka na siyasa, da dukiya da Allah ya baka a matsayinka na ɗan kasuwa, yana daga cikin alamar Allah yana son ka, alamar Allah ya girmama ka, alamar Allah tabaraka ta'ala ya maka tagomashi, shine kaga kana ƙoƙarin halattan wannan wuri na aikin hajji. Kuma mun faɗa cewa rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Kaga ashe ba optional ba ne, ba zaɓi aka baka in kaga dama ka yi ko kada ka yi ba. Allah madaukakin sarki da ya baka dukiya, shi ya fi cancantar ka yi masa biyayya da wannan dukiya da ka bashi. Allah madaukakin sarki da ya baka lafiya, shi ya fi cancantan ka yi amfani da wannan lafiya da ya baka wajen bin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La tazulu qadama abdin yawmal qiyama." Diddigen bawa guda biyu ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi akan waɗannan abubuwan, sai an tambaye shi dangane da ainihin lokaci mai amfani da shi. Dukiya shine mahallin shahid. Dukiyar da Allah ya baka, me kai da wannan dukiya? Lafiyar da Allah ya baka, me kai da wannan lafiya ɗin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka? So ashe wajibi ne ku sani cewa Allah yana bin ku bashin zuwa aikin hajji ga waɗanda ba su je ba. Kai, wanda ya je ma yana da kyau ya maimaita lokaci bayan lokaci. Wallahu ta'ala a'lam.